Assalamu alaikum. Wani cikakken cikakken labari, true life aka yi shi yanzu yanzu nan. Wato mun je Nijar wasan sallah, wata yarinya sun taho tare da wani, ashe soyayya suke yi. To irin sai suke samun matsala sosai. To bayan samun matsalar nan da suke yi, sai ta karɓe mai waya. Da ta karɓe mai waya, ya ringa haɗa ta da Allah da Annabi. Kai ƙarshe ma mu sai da muka sa baki akan ciwon ya bata wannan, ta bashi wannan wayan, amma ta hana shi. To kuma yanzu dai haliyan maganan da nake maka, ya shiga cikin studio yana buga waƙa. Waƙa ita ce kamar haka: Ke Jamila, na gode gimbiyar 'yan mata, ban wayata dan Allah, kin ji autar mata. Ku biyo ni a part 2 domin in ƙarasa muku labarin yadda ta kasance. Yanzu dai abin da zan muku, za mu shiga cikin studio ku ga jarumi yana buga ma budurwar shi waƙa. Ku biyo ni. Yanzu dai ga jarumin mu a cikin studio yana buga waƙa. Kun ga nan studio ne, gashi. Ka rera waƙar ka su ji.
Waƙar ƙwace waya ko?
Eh.
Kin ga 'yan kallo abin da ya faru?
Wallahi na ba su labari. Assalamu alaikum. Wani cikakken cikakken labari, true life aka yi shi yanzu yanzu nan. Wato mun je Nijar wasan sallah, wata yarinya sun taho tare da wani, ashe soyayya suke yi. To irin sai suke samun matsala sosai. To bayan samun matsalar nan da suke yi, sai ta karɓe mai waya. Da ta karɓe mai waya, ya ringa haɗa ta da Allah da Annabi. Kai ƙarshe ma mu sai da muka sa baki akan ciwon ya bata wannan, ta bashi wannan wayan, amma ta hana shi. To kuma yanzu dai haliyan maganan da nake maka, ya shiga cikin studio yana buga waƙa. Waƙa ita ce kamar haka: Ke Jamila, na gode gimbiyar 'yan mata, ban wayata dan Allah, kin ji autar mata. Ku biyo ni a part 2 domin in ƙarasa muku labarin yadda ta kasance. Yanzu dai abin da zan muku, za mu shiga cikin studio ku ga jarumi yana buga ma budurwar shi waƙa. Ku biyo ni. Yanzu dai ga jarumin mu a cikin studio yana buga waƙa. Kun ga nan studio ne, gashi. Ka rera waƙar ka su ji.
Waƙar ƙwace waya ko?
Eh.
Kin ga 'yan kallo abin da ya faru?
Wallahi na ba su labari. Assalamu alaikum. Wani cikakken cikakken labari, true life aka yi shi yanzu yanzu nan. Wato mun je Nijar wasan sallah, wata yarinya sun taho tare da wani, ashe soyayya suke yi. To irin sai suke samun matsala sosai. To bayan samun matsalar nan da suke yi, sai ta karɓe mai waya. Da ta karɓe mai waya, ya ringa haɗa ta da Allah da Annabi. Kai ƙarshe ma mu sai da muka sa baki akan ciwon ya bata wannan, ta bashi wannan wayan, amma ta hana shi. To kuma yanzu dai haliyan maganan da nake maka, ya shiga cikin studio yana buga waƙa. Waƙa ita ce kamar haka: Ke Jamila, na gode gimbiyar 'yan mata, ban wayata dan Allah, kin ji autar mata. Ku biyo ni a part 2 domin in ƙarasa muku labarin yadda ta kasance. Yanzu dai abin da zan muku, za mu shiga cikin studio ku ga jarumi yana buga ma budurwar shi waƙa. Ku biyo ni. Yanzu dai ga jarumin mu a cikin studio yana buga waƙa. Kun ga nan studio ne, gashi. Ka rera waƙar ka su ji.
Waƙar ƙwace waya ko?
Eh.
Kin ga 'yan kallo abin da ya faru?
Wallahi na ba su labari.